Bismillahir Rahmanir Rahim. Yaro Ne kashi na 10 kuma kashi na ƙarshe. Wannan ne Abubakar Sadiq ne ke karanta muku shi a wannan channel tamu ta Hausa Novel TV. Amma idan wannan ne zuwan ku na farko a wannan channel tamu, to ku danna mun subscribe, sannan ku taɓa alamar ƙarar sanarwa, to ya dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sabon shiri. Kukan yaron da Faisal ya ji ne ya sa shi miƙewa tsaye. Dan ku ba faɗa mishi ba san Hussein ne da aka tashi ya tinkari ƙofar ɗakin da suke ciki. Sai dai kafin ya ƙarasa, Aisha ta idar da sallah har ma ta ɗauke shi. Shiga cikin ɗakin ya ɗauke da sallama a bakin shi. Amsa Aisha ta yi. Ko da ya ƙarace cikin ɗakin, tambayar ta ya fara yi tare da cewa, "Lafiya yake kuka?" "Na shiga toilet ne, shi ne yake ta tsandara wannan uban ihu." Kada kai zai fice daga cikin ɗakin. "Ina kwana?" Aisha ta ce da shi. "Lafiya lau," ya ba ta amsa taƙaice yana mai nufar hanyar fita daga cikin ɗakin. Dan bai tsaya sun gaisa ba. Aisha ta san fushi yake da ita, amma ita san abin bai dame ta ba. Hasali ma daɗin abin ta ji. Koma ɗaki Faisal ya kwanta, kasancewar wani sadi ce da ya kulle, don haka ya kulle cikin ɗakin. Sallah ma ɗaki yake gabatar da ita. Sai kusan misalin ƙarfe 5:30 sannan Faisal ya fito falo. Aisha tana ganin shi kai mamaki, ta riƙe haɓa tana mai cewa, "Abban Affan, dama kana gida kuma ban sani ba?" "Ta yaya za ki sani? Kin gani yanzu duk ba ma wannan ba. Maza ki haɗa min kayan buɗe baki, ina azumi ne." "To kawai," ta ce da shi. Sannan ta tashi da sauri ta shiga cikin kicin. Ana saura mintuna 5 a kira sallah ta kammala haɗa mishi komai a dining table. Ta gaban shi ta ce da shi, "Abban Affan, na kammala komai." Kallon ta yi tare da ce, "Allah miki albarka." Da amin ta amsa mishi. Har ga Allah Faisal yana matuƙar ba Aisha tausayi, don ta san abin da ke damun shi sarai. Bayan sallar magariba Aisha ta ce da shi, "Dan Allah ina son zan je siyan wani abu." Cike da mamaki Faisal ya ce da ita, "Me yake so?" "Supermarket dan Allah nake so mu je." "Ok, to ki bari idan mun yi sallar isha'i sai mu je tare ko?" "Eh." Kamar yadda mata alƙawarin kuwa, bayan sallar isha'i daga shi har ita har yaran suka shirya tsaf cikin shekararsu. Aisha ta sanya hijabi sun bulele har ƙasa, sannan ta ɗauki face mask ta saka a fuskarta. Kallon ta yi tare da cewa, "Duka fa, don Allah Abba Affan, kai haƙuri. Ina tafi da wannan ma kaga dare yayi ko." Ta ƙara shi magana tana mai haɗa hannunta. Alama tana roƙon shi don Allah bar ta tafi da face mask ɗin kaɗai. "To," ya faɗa fuskar shi ba yabo ba fallasa. Sara mai ta yi alamar girmamawa. Ƙarasa ya ɗauki Hassan ya wuce da shi, ya fice da shi daga cikin falon, yayin da ita ma ta ɗauki Hussein ta nufi bayan shi. Suna zuwa ya buɗe mota ya shiga, yi mata key. Aisha tana ƙarasowa ta shiga gaban mota ta zauna. Take mata key ya ƙara gaba ya fice daga cikin gidan. Don a cikin mota yake ta tambayar sa akan me za ta siyo. Sai dai Aisha ta ki faɗa mai, sai ma nuku-nuku take yi. Sannan a duk lokacin da ya kama magana sai ta bubbulke mai, alamar dai ba ta son ya san abin da za ta siyo. Sannan haka ya sa Faisal yin shiru ba tare da ya ƙara tanka mata ba. Kuda suka ƙarasa bakin supermarket ɗin. ATM ɗin shi ya zaro ya bata. Ya ce ta je duk abin da za ta siyo ta siyo. Su kuma yaran suna nan, shi da ita suna su da shi da yaran suna jiran ta a mota. Dama haka Aisha take so. Da haka ta karɓi ATM card ɗin cike da murna. Ta nufi supermarket ɗin. Ko da ta shiga supermarket ɗin, siyayyar kaya ta shiga yi na gyaran jiki. Kuma sai da ta siya har da na abin tare na amfanin gida. Bayan ta gama ta ba da ATM ɗin, aka zara kuɗin kayan da ta siya. Yayin da ma'aikatan suka ɗauko har mota suka kawo mata. Shiga motar ta yi tare sauke wata na ya ajiyar zuciya tana mai ce mashi, "Wash Allah, wallahi na gaji." Murmushi yayi. "Wannan ya tafiya da ta yi har ta gaji? Gaskiya ke dai raguwa ce," ya faɗa yana mai ɗan yi mata murmushi. "Eh, na ji. Idan Allah mu tafi, wallahi na gaji. Ba wanda wani buri yanzu face in ganna a gida." "Ok."
Ya ce tare da tada motar. Jan motar ya suka bar harabar supermarket ɗin. Shi da ita babu wanda ya ƙara cewa ƙala. Kasancewar wa'azin Sheikh Imam Abubakar Bala Gana da ke tashi a cikin motar. Sun shigo layin kenan ya kalle ta tare da cewa, "Aisha, yaushe kika fara ƙetare umarni na?" Kallon shi ta cike da mamaki. Ta ga hankalinsa ma ba akan da yake ba, yana kan tukin da yake. Ba aka daina raina da fuska ta makara ta kuka tana mai cewa, "Abba, abba, me kuma ne?" Kallon ta ya aka na biyu yana mai cewa, "Au, ba ke san abin da kika yi ba kenan. Shikenan, to bar magana tun da aka kika ce ba ki sani ba." Sake ne raine ta da fuska tamkar za ta fashe mishi da kuka gami da cewa, "Abban Affan, dan Allah dan Annabi ka faɗa min." "Ok, tun da kin ce dan Allah, shikenan, zan yarda in faɗa miki. A ce wai na ce ki dawo ɗakin mu amma ki ki dawowa," ya faɗa yana mai buɗe motar bayan ya yi fakin ɗinta. Kana daga baya ya fito ya kwashe musu kaya gami da shirya cikin ɗakin. Bai zame ko ina fa sai sto ya ajiye kayan, sannan ya wuce ban ɗaki watsa ruwa. Ita ma Aisha ko da ta shigo kai tsaye ban ɗaki ta shiga ta je ta watsa ruwa. Bayan sun kammala komai ta shirya yaran ta kwantar da su yayin da ta nufi ɗakin Faisal. Shiga cikin ɗakin ta ɗauki bakinta ɗauke da sallama. Har da gan shi zaune da jiki sai ta wala ƙugunsa. Ya gama shan magani kenan, ya ajiye kofin glass a gefen dining table, a gefen beside table drawer. Kallon sai cike da damuwa a fuskar tana mai cewa, "Abban Affan, da Allah mai ke damun ka?" Kallon ta yi yana mai yatsa na fuska alamar yana matuƙar jin ciwon abin. "Marata ce ke ciwo," ya faɗa yana mai ci gaba da yatsa na fuska. "Ayya, to Allah ya sauke." Da amin ya amsa mata. Hakika Faisal yana matuƙar ba ta tausayi. Ko dan haka ne ma ya sa to bai bi ta supermarket ɗin ba lokacin da ta shiga. Ta je ita da ci dama ta nuna mai ba ta son ya bi ta. Ya kalle ta ido cikin ido yayin da idon shi suka kaɗa suka yi jajir da su. "Ina yaran?" "Suna ɗaki, na baro su." "Wato kin bar su yi kuka ko?" "A'a, bar na je to na ɗauko su." Bai ce da ita komai ba. Can sai ga ta shigo ɗauke da yaran a saman kafaɗarta. Kowanne na saba saman kafaɗar shi kafaɗarta. Kwantar da su ta yi a saman gadon. Kallon ta yi tare da cewa, "Ki kawo musu gadon su mana in har anan za ki kwana." "To," ta ce tare da ficewa daga cikin ɗakin. Jim kaɗan sai ga ta dawo ɗauke da gadon kwanan su. Faisal kan kwanciya a saman gadon. Har wannan lokacin yana ɗaure da towel. Don shi kaɗai san irin yanayin ciwon da yake ji a marar tashi. Hawa saman gadon ta yi. Ta ɗaura hannunta akan shafaffiyar marasa. Sannan ta ɗan danna. "Wash, Aisha, ciki na da zafi fa." A hankali Aisha ta wurare mishi towel ɗin. Sannan ta fara aika mishi da wasanni masu matuƙar rikitarwa da kuma zafin gaske. Gaba ɗaya Faisal ma tsoro ya bata. Don yadda numfashin shi ke fita za ka san samsam baya cikin hayacinsa. Aisha ta matuƙar tsorata ganin yadda jikin Faisal ke ta faman rawa kaf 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 kaf. Daga bisani kuma ya juyo da ita ya mata rumfa ya fara ƙoƙarin karanto addu'ar saduwa da iyali. Cikin sanyin murya Aisha ta ce da shi, "Abban Affan, gashi ka sa." Cikin ina ya ce, "Me?" Cikin sanyin murya ta ƙara cewa da shi, "Condom ne ka sa." "What? Aisha, condom in saka?" Ya faɗa yana mai nuna kansa da yatsa hannunsa. Kafin da bisani ya tashi ya ɗaura towel ya nufi ban ɗaki yana mai dafa kansa saboda wani matuƙar sara mashi kan nashi ke yi. Aisha kuwa jikin da ne sanyi ƙalau. Faɗawa toilet ya sakarwa kan ruwa. Ganin yanayin da ya shiga, Aisha ba ƙaramin tsorata ta ba. Ta haka ta tashi ta bi shi. Ya ta ga yana kwarara wa jikin shi ruwa. Ga kuma banana shi da ta miƙe tsam ya sa ya ba ta tausayi. Kuma ta san abin da ta aikata mishi bata kyauta ba. Amma kwata-kwata bata san hakan za ta biyo baya ba. "Abban Affan, don Allah don Annabi kai haƙuri." "Ina ji, amma ki fita." "To don Allah kai haƙuri mana." Cikin daka tsawa ce da ita, "Aisha, Na ce ki fita. Ƙarasa gurin Faisal Aisha ta yi tare da faɗa a cikinsa. Da sauri ya maza ya kashe shawar da ke zubowa da ruwa a cikinsa. Ba ki da hankali ne? Kina jego za ki shiga cikin ruwan sanyi? Fashe mashi ta da kuka ta ce, "To don Allah ka yi haƙuri." Kallon ta da idan sai suka kaɗa suka yi jajir. Ce, "Wai ni Faisal zan kwanta da matata ta sunna a ce in sa kwandon? Allah ya sauƙi. To don Allah ka yafe min, abban Affan. Wallahi na tuba. Kuma yadda na san wannan abin da ne zai bata maka rai, sun ba ban aikata shi ba. Rashin sani ne. Ko Allah ma baya tuhumar bawa a rashin sani. Dan Allah dan Annabi kai haƙuri, mijina, uban ƴaƴana, kaji." Da gyara Aisha ta samu ya amince ya haƙura. Akwatin abin ɗakin suka fara romance. An ba suka shiga fagen daga. Ko da ya zo kawowa, sai Aisha ta ga ya fitar da bananarsa. Haka dai Aisha da Faisal suka ci gaba da shan romon demokuraɗiyyar soyayyarsu. Yanzu Affan ya dawo hannunsu, yana zuwa school, yayin da ƙannansa 'yan biyu kuwa Aisha ta yaye su. Ayya tana ɗauke da wani tsohon ciki, sai dai mu ce masha Allah, kuma mu ce Allah ya sauke ta lafiya, Allah ya sa ta yafi 'yan uku, kamar labarin da zan fara kenan nan gaba very soon, wato triplets. Nan marubuciyar ku kun dai san sunanta, Boss Lady, ko kuma a ce Princess Zara. Very soon zan fara shi. Na san labarin shi ma zai ƙayatar da ku, kuma zai faɗakar, sannan ya sanya ku nishaɗi. To ma sauraro, a daidai nan wannan littafi na Yaro Ne ya kawo ƙarshe, in ji marubuciyar, wacce Aisha Kuguri ta rubuta. Ni kuma Abubakar Sale da na ɗauki ɗawainiyar yi muku karanta muku shi nake cewa bisalam, mu haɗa wani sabon littafin da zai zo nan ba da daɗewa ba. Sannan muna godiya ga ɗimbin masoya masu yi mana liking, comment da sharing. Alherin Allah ya tabbata a gare ku har inda kuke. Muna godiya kuma muna ƙara godiya. Allah ya sa mu dace, ya kuma haɗa mu a gidan aljanna kamar yadda ya haɗa mu a nan. Fatan alkhairi, a huta lafiya.